Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labaran mako na Murya Arewa TV. Sunana Khadija Umar Gada. Ga kanun labaran wannan makon kamar haka. UNESCO ta sanya hawan sallar Kano cikin kundinta na al'adun duniya. Jihar Zamfara ta ƙara fuskantar tashin bam. Gwamnatin Najeriya ta kori ma'aikata masu riƙe da digiri ɗan Kwatano da Togo. Babban hafsan sojojin Najeriya ya bayyana cewa ba za su yarda sojojin wata ƙasa su kafa sansani a Najeriya ba. Gobara ta ƙona shaguna 30 a jihar Nasarawa. Ga cikakkun labarun kamar haka. UNESCO ta sanya hawar sallar Kano cikin kundinta na al'adun duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana haka ne ranar Alhamis, inda ta ce hawan dabar da aka saba yi a lokutan bukukuwan sallah na da muhimmancin gaske a jerin al'adu da take alfahari da su. Wannan labarin shafin BBC Hausa ce ta wallafa shi. Jihar Zamfara ta fuskanci tashin bam na uku a cikin mako guda, inda aka samu rahotannin afkuwar wannan lamarin a kan titin Ɗan Sadau, Malamawa na da Malele. Fashe-fashen sun yi ɓarna sosai, amma har yanzu ba a fayyace adadin waɗanda suka mutu ba. Yayin da hukumomi ke zargin ƙungiyar Lakurawa, manazarta sun nuna shakku kan lamarin. Wani labarin jaridar Mikiya ce ta wallafa shi. Gwamnatin Najeriya ta kori ma'aikata masu riƙe da digirin ɗan Kwatano da Togo. Gwamnatin Najeriya ta kori ma'aikatan ƙasar masu shaidar kammala karatun digiri daga jami'o'i masu zaman kansu na Jamhuriyar Benin da Togo. Wani labarin shafin RFI Hausa ce ta wallafa shi. Babban hafsan sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa ba za a yarda wata ƙasa ta kafa sansanin soja a kowanne yanki na Najeriya ba. Ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da Tambarin sabon tsarin Armed Forces of Nigeria Tattoo 2025 a hedkwatar tsaro ta ƙasa, inda ya ƙara da cewa duk wata yarjejeniya tsakanin Najeriya da ƙasashen waje ta shafi ci gaban kasuwanci, fasaha da horarwa kawai ne. Wani labarin shafin KBC Hausa ce ta wallafa shi. Wutar dare ta cinye dukiyoyin miliyoyin naira a Nasarawa. Gobarar ta babbake shaguna 30, galibi na ɗinki, a wata kasuwar zama a Lafiya. Hukumar kashe gobara ta jihar Nasarawa ta tabbatar da faruwar lamarin. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labaran wannan makon, amma kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin kanun labaran kamar haka. UNESCO ta sanya hawan sallar Kano cikin kundinta na al'adun duniya. Jihar Zamfara ta ƙara fuskantar tashin bam. Gwamnatin Najeriya ta kori ma'aikata masu riƙe da digiri ɗan Kwatano da Togo. Babban hafsan sojojin Najeriya ya bayyana cewa ba za su yarda sojojin wata ƙasa su kafa sansani a Najeriya ba. Gobara ta ƙona shaguna 30 a jihar Nasarawa. Sake kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadija Umar Gada. Ma'assalam.
Muryar Arewa TV.